Ga wannan labarin, wannan faifan bidiyon na Bello Turji da yammacin wannan rana ta ranar Asabar shine ke ci gaba da ɗaukan hankali, wanda al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari. Inda da yammacin wannan rana ta Asabar 31 ga watan Agustan shekarar 2024 aka hangi wannan faifan bidiyon na Bello Turji tare da mutanensa yana ikirari tare da dukan ƙirjin cewar sun samu nasara tare da ƙwace manya-manyan tankokin yaƙin sojojin Najeriya. Kamar yadda idon ku yake gane muku, Bello Turji kenan cikin wannan sabon faifan bidiyon tare da mutanensa, wanda faifan bidiyon ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta da yammacin wannan rana ta ranar Asabar, wanda suka haska kansu tare da tankar yaƙin sojin Najeriya kamar yadda kuke gani.
Suna na Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma, insha Allahu muna gode cikin fatin gani ma insha Allahu. Suna na Muhammadu na wannan muna ba alaka a yankin ƙasar Bello Turji ya shiga kabila guda biyu. Sojojin Najeriya, ku sani Bello Turji na zuwa kanku insha Allahu. In dai ba ku zo aka zauna lafiya ba, muna gaya maku da ku da malaman ku dalilatin fatin galibatin ma sabirina insha Allahu. Muna tare da Allah, muna tare da
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta fitar da rahotannin samun nasara akan 'yan ta'addan Najeriya, wanda ta bayyana cewar a iya cikin watan Agusta ta kashe sama da 'yan bindiga, wato sama da mutum 1,000 da wani abu. Kazalika ta kwato manya-manyan muggan makamai duka daga wajensu. Sai dai bayan fitar wannan faifan bidiyon da yammacin wannan rana ta ranar Asabar, tuna al'ummar Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda da yawa suke jefa tambayar cewar wai haka ƙasar nan Najeriya za a zuba ido waɗannan bayan Allah suna gudanar da abin da suka ga dama? Wannan tambaya ce da masu ruwa da tsaki ne za su iya amsa ta. Amma dai kamar yadda idon ku ya gane muku, 'yan ta'addan na ci gaba da cin karensu babu babbaka duk da irin mataki da yunƙuri da kuma ƙoƙarin rundunar sojin Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.